الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wanda cikin luɗufinsa da jin kansa ya sake tara mu a wannan bagire mai albarka a daidai wannan lokaci, kamar yadda aka saba haɗuwa don yin karatu a cikin littafin Allah mai girma na Alƙur'ani. Makon da ya gabata muna karatu cikin Suratul Baqara, kuma cikin ikon Allah ta'ala mun karanta ayoyi guda bakwai. Yau za mu ɗora daga kan tafsirin aya ta 8 zuwa abin da ya sauwaka. Wancan mako ɗin Allah mai girma ɗaukaka ya bayyana mana sufofi na kafirai da kuma irin aikace-aikacensu, kuma su ne siffi na mutanen duniya na biyu. Bayan ya yi mana bayani a ayoyin da suka gabata na farko game da siffofin muminai masu takawa, to yau kuma Allah ta'ala zai bayyana mana siffin mutane na uku, su ne munafukai. Kaga kenan mutanen duniya Allah ya kasa bayansa zuwa kashi muminai da kafirai da kuma munafukai. Wayannan su ne sinfin mutane guda uku na duniya. Kuma haka duniya za ta ta rayuwa, ba ranar da za a waye gari a ce babu muminai, kuma ba za a waye gari a rasa kafirai ba, kuma munafukai suna nan su ma, ba ranar da za a rasa su. Kowa yana nan yana yin nasa aiki ɗin. Saboda haka haka za a tafi har a koma ga Allah. In an je can kuma, wasu tun a nan duniya Allah zai maganin su, wasu kuma a nan duniya Allah zai azurta su da shiga musulunci daga cikin kafirai. Su ma munafukai wasu daga cikinsu Allah yana taimakon su su gyara, su tuba, su bar, su koma su kyautata imaninsu. To haka al'amari yake. Saboda haka wannan wata jarabta ce ta Allah a tsakankanin waɗannan bayi ɗin. Ga wasu masu imani an jarabe su da munafukai da kafirai, bayan da na imani za haka za a yi ta rayuwa. Allah ya mana muwafaka, Allah ya tabbatar da mu a cikin imani. Saboda haka yau Allah yadda za mu ji waɗannan sifofi ɗin na munafukai da abubuwan da Allah ta'ala ya faɗi. Ƙara masu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
To, malam ya yi wa ayoyin munasaba, ya ce, lamma zakar ta'ala fi awwali sura sifatul mu'minina, da yake a farkon surar Allah mai girma ɗaukaka ya ambata mana siffofi na muminai, wa aqabaha bi zikri sifatil kafirina, Sannan ayoyin da suka biyo baya bayan wannan ayoyi biyar, sai Allah mai girma ɗaukaka kuma ya bayyana mana siffofi na ainihin wato kafirai a cikin ayoyi guda biyu kenan. To zakara huna, a wannan kuma aya ta 8 da sauran ayoyin da za su biyo bayanta, sai Allah ta'ala ya ambata mana almunafiqun, wato almunafiqina su ne jama'ar munafikai. Wa humus salafus salis, su ne nau'in mutane na uku, allazina yuzhiruna al-iman. Abinda ake cewa munafikai su ne mutanen da suke bayyana imani, sai su bayyana a fili cewa su musulmi ne, su masu imani, amma kuma wa yubdinuna al-kufra, sai su ɓoye kafirci. Wato su kafirai ne a zuciyarsu, kuma kafircin shi suka zaɓa, ba su yadda da addinin musulunci. To amma saboda suna tsakankanin musulmi kuma suna jin tsoro kada musulmi su afka musu, to sai su bayyanar a fili cewa sun shiga musulunci, sun yarda da shi, amma a zuciyarsu suna nan cikin kafircinsu, a hakika su ba masu imani ba. To wannan shi ake nufi da munafurci. A gani, bayyana musulunci da imani a fili da ɓoye kafirci a cikin zuciya. Zuciya ba ta yadda ba, san ba ta yadda da wani Allah ba, ta yadda da wani annabi Muhammadu ba, ta yadda da wata alƙiyama ba, ta yadda da wasu mala'iku ba, ba ta yadda da littafin da Allah ya saukar ba, ba ta yadda da wata ƙaddara mai kyau ko mara kyau. To duk wanda zuciyarsa ba ta yadda da wannan ba, amma kuma a fili ya zo ce la ilaha illallah, yawa, amma yana sallah, har ma ainihin yakan ba yi wasu abubuwa na musulunci. To wannan abun shi ake nufi da mutum da za a kira shi da suna munafiki, saboda mai ya bayyanar da ainihin wato imani, amma kuma ya koyi kafirci a cikin zuciya. Yin haka shine malamai na musulunci suka hukunta mai wannan sifar da cewa shine munafiki, kuma shine yanzu Allah zai bayyana mana irin halayen nasu. To shi munafurci iri biyu ne. Wasu malaman kuma suna cewa ai wato nau'i'ika ne daban-daban. To amma mafi shi ne wanda aka ɓoye kafirci, rashin yadda da Allah da imani da shi, da waɗancan rukunai na imani guda shida, mutum bai yadda da su ba, bai yadda da wannan musulunci ba. To shi wannan irinsa ne idan mutum ya mutu a cikin wannan munafurcin, to idan an je lahira ya shiga wuta ba zai fito ba. Ya khuludu sahibu fin nar, yana dawwamar da masu irin wannan zuwa wuta. Amma sauran ayyuka na munafurci wanda za mu zo mu je wasu daga cikinsu, an bayyana su waɗannan to ba sa dawwamarwa a cikin wuta, sai dai mutum ya ɗan yi shekaru a cikin wuta, kamar miliyan 10 ko shekara miliyan 100, gwargwadon dai munafurcinsa da ya cuci masu imani. To sai kuma daga baya sai a ɗauko shi kuma a wanke shi a mai da shi aljanna. Ai ya ɗan samu ko? A to kai kana ganin miliyan 100 ta yawa ne? Zaman fa lahira fa har abadan abadal abidina fa. Bai wasan shekarar da za a yi an tafi lahira. A wanda ya san adadin su, wanda ma aka ciro shi daga wuta shekara miliyan 100 aka mai da shi aljanna, ai ya dan samu da a ce yana cikin ba fitowa har abada. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka musiba ce babba, Allah ya kare mu. To shi yasa malamai sun suka kasa shi wannan munafurci zuwa wayannan nau'i ne. Akwai mai dawwamarwa a wuta har abada ba wuta, ba ma wutar ba ma can ƙarƙashin ta za su zauna. Domin wata tana cewa innal munafiqina fi darki asfali minan nar, suna can ƙarƙashin wuta. Kuma Allah ce walan tajid lahum nasira, ba za su taɓa samun mataimaki ba.
Allah shi kare. To wannan kenan. To shine a nan sai malaki cewa zakara asharatu ayatu. A gani a nan ayoyi to a nan ayoyi da suka ambata su ne wanda suka bayyanar da imani suka ɓoye kafirci. Wa annabi bi zikrihim fi salasati asharati ayat. Saboda haka aya kusan 13 yanzu za mu karanta a nan gaba. Duk Allah zai mana bayani ne game da su munafukai din. Liyanbaha ila azimi khatirihim. Me yasa aka kawo ayoyi 13 duk suna magana akan munafukai? Yace domin mu faɗaka da irin hatsarinsu, hatsarin da munafiki yake da shi. Shi yasa aka faɗi mumini a cikin ayoyi 5, aka faɗi kafiri a cikin ayoyi 2, amma su da aka zo kansu sai da aya 13 ta yi magana a kansu saboda girman hatsarinsu. Allah shi kare. Wa kabiri dararihim, da kuma irin girman cutarwarsu. To summa Aqaba zalika bi darbi masalaini ziyadatan fil kashf wal bayan. To bayan ayoyi 13 sun yi bayanin su, to sai kuma Allah ya zo da misali guda biyu, waɗanda su ma waɗannan misalan guda biyu da za mu ji su a cikin ayoyi ɗin, Allah yana ƙara yi mana bayani ne ya fito mana da su ɓaro-ɓaro gansu. Sannan kuma Allah yana daɗa bayyana mana al'amarinsu. Wa tawdihan lima tantawi alaihi nufusihim min zulmatid dalali wan nifaq. Kuma Allah ya yi haka ne don ya bayyana mana ɓaro-ɓaro abin da zukatan su munafukai ta ƙunsa na duhu da ɓata da munafurci. Allah shi kare. To shi ya sanya kuma da irin hallakar da suke a cikinta. To shi ya sanya a nan sai Allah ya fara cewa wa minan nasi. Wa minan nasi, akwai daga cikin mutane kenan. To wayanne mutane ne? Shine malamai suka faɗi asbabun nuzul na ita aya ɗin. Shine an samo ruwaya daga sayyidina Abdullahi dan Abbasu, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa ita wannan aya da ta fara da cewa wa minan nasi, abin da yasa aka saukar da ita, sai ce nuzilat hadhihi al-aya fi munafiqi ahli al-kitab. Allah ya saukar da ita ne saboda a Madina da manzo Allah ya hijira ya koma Madina, to ya je ya tadda Larabawa iri biyu. Akwai Larabawa da ake kiransu da suna Aus, akwai kuma Larabawa da ake kiransu da suna Khazraj. Kaga guda nawa kenan? Guda biyu. Su ne ɗan asalin Madina, su suka zo suka kafa ta. To bayan wayannan sai kuma manzo Allah a ce Madina sai ya tadda Yahudawa sun fi uku a Madina. Akwai Banin Nadir, akwai Banu Quraiza, akwai Banu Qainuqa. Dukkaninsu wayannan gidaje ne guda uku na Yahudawa. Kaga kenan manzo Allah da ya zo Madina ya tadda mutane sun fi nawa? Sun fi biyar. Ba ba haka ba? Ɗan asalin gurin wanda suka kafa ƙasar Madina Laraba guda biyu, Ausu da Khazraj. Sai waɗanda suka zo suka bakwance su suka zauna a ƙasar Madina su ne Yahudawa gida uku: Banu Nadir, Banu Qainuqa da Banu Quraiza. Dukkaninsu sun tabbatar da cewa su Yahudawa abin da ya kawo su Madina a cikin littafinsu na Attaura da kuma littafin Linjila da Allah ya ba wa Annabi Isa, sun karanta siffofin annabin ƙarshen zamani da zai zo, shine Annabi Muhammad. Kuma an faɗa musu zai taso, zai yi hijira daga mahaifarsa, zai dawo wani gari mai sanyi mai bishiyoyin dabino. To da suka sabayin sai suka gano wannan ƙasar ita ce ƙasar Madina.
Saboda haka sai suka dinga tasowa daga inda suke su Yahudawa, wayannan ƙabilun guda uku na Yahudawa, Banu Qainuqa da Banu Nadir da Banu Quraiza, sai suka taso sai suka dawo Madina. Burinsu shine idan annabin ƙarshen zamanin ya tashi fitowa, ya fito a cikinsu, a haife shi a cikinsu. Duk da yake sun sani tun annabi Yaƙub bai koma ga Allah ba, shine Isra'il, ‘ya'yansa sun mai tambaya cewa wai annabin na ƙarshen zamani da Allah ya muka wasiya ko annabawa da shi. Su ‘ya'yan annabi Yaƙub kenan suna mai tambaya, su Annabi Yusuf ke da ‘ya'yansa, an fahimta, su Yahuza, su Lawi, su binnan Binyamin da sauransu. Sun tambaye shi annabi Yaƙub Isra'ila tun yana raye cewa Allah ya muku wasiya game da annabin ƙarshen zamani zai zo, kuma ya umarce ku da ku bi shi, ku yi masa da'a, ku taimaka masa. To tambaya, wai shin wannan annabin ƙarshen zamanin daga cikinmu ne zai fito, zuri'arka ai Yaƙubu, ko kuwa daga zuri'ar Isma'ila ne? Sai ce musu a'a, ba daga cikinmu zai fito ba, daga zuri'ar Isma'ila zai fito. Su duk sun san haka. Ai shi sama Allah ce wallan ma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Ba haka abin da suka sani inda ya zo musu kuma sai suka kafirce. To saboda haka, amma dai da haka wannan littafin tarihi abin da suka nuna cewa su sun yi ƙoƙari su dawo ne idan an tashi haihuwar annabin to a haife shi a cikinsu, ko ya fito a cikinsu, ko kuma su imanin shi su bi shi. Wannan shine dalilin da yasa suka yi hijira daga inda suke suka dawo Madina, sai suka haɗe da waɗannan ƙabilu. To da suka zo Madina sai suka tadda Larabawa ne suke da ƙasar. Kuma Larabawan nan an yi rashin sa'a, ba sa kan addinin Annabi Ismail, sun sauka. Da addinin Annabi Ibrahim sun sauka. Ba sa da littafi, ba littafi suke bi ba, ummiyi ne, ba sa rubutu, ba sa karatu, babu littafi tare da su. Kuma an kawo musu bautar gumaka sun karɓa, sun shiga addinin shirka su Larabawa, saboda haka gumaka suke bauta. To ko da Yahuda suka zo Madina suka tadda wa'annan Larabawa a haka, sai suka kasu kashi biyu su wa'annan gidaje na Yahudawa guda biyu. Kashi biyu sai suka haɗe, sai suka goyi bayan ƙabilar Larabawa ɗaya. Kashi ɗaya sai ya jina kowa a cikin ƙabilan da nasu guda uku so yake zama shi ne ya fi dukiya, shi ne ya fi magoya baya, shi ne yake da shugabanci. Su waɗannan guda uku. An bayyana. To da suka zo suka tada daga 'yan asalin ƙasa, sai suka raba kansu gida biyu. Sai biyu suka goyi bayan wa'ancan, biyu kuma ɗaya kai suke tare da wa'ancan. To sai rigima ta ringa ɓarkewa a tsakaninsu, sai su ringa haɗa su faɗa, sai a yi ta faɗa. Idan Ausu rigima ta haɗa shi da Khazraj Larabawa, sai shi ɗan ƙabilar Balaraban Ausu sai ya ce ina mataimakansa na Yahuda su taimaka mai, sai su fito, sai su shiga yaƙin, sai a yi ta gaba zaɓa. Shi ma wancan Khazraj ɗin sai ce ina mataimakansa Yahuda su zo su taimaka mai, shi ma sai su shiga, sai a yi ta gabza yaƙin. Isu isu gaba ɗaya. Wannan nan gaba akwai aya da za ta yi mana tabbi idan mun zo za mu ƙara haske a kai. To wannan shine asalin zaman Yahudawa a Madina. To da suka zo suka zauna a Madina, sai a cikinsu da manzo Allah ya zo sai suka kasu kashi uku. ‘Yan tsiraru ‘yan kaɗan daga cikinsu, kamar su Abdullahi bin Salam, sai ya musulunta, da ‘yan masu bin sa tsiraru aini ya musulunta, ya zo kalli manzon Allah, yau Annabi sallallahu alaihi wasallama tambayoyi, ya kalli siffofinsa, ya dudduba littafinsa, ya ga duk abin da aka rubuta na annabin ƙarshen zamani ya tabbata a jikin manzon Allah. Saboda haka sai ya musulunta, ya miƙa wuya. To wasu kuma suka ce ba za su taɓa bin Balarabe, wayannan mushrikan jahilai, su za su bi Allah ne zai musu haka, annabtar ta ƙarshen zamani sai ya saka ta a hannun waɗannan mutane. Ya Allah zai musu haka, hasada sai ta kama su da ƙyashi da baƙin ciki.
Suka ce su ba za su taɓa yin imani. Kaga kashi nawa kenan? Kashi ɗaya kuma sai suka ce eh, su za su nuna sun yi imani, an bayyanta, amma a zuciyarsu ba su yarda ba. Kaga kashi mai kenan? Munafukai. To shine a nan wannan ruwaya ta sanan Abdullahi bin Abbas yake nuna cewa nuzilat hazihi al-aya, wa'annan ayoyin an saukar da su ne fi munafiki ahli kitabi, game da su wa'annan Yahudawan munafukai, a kansu aka saukar, wa'anda suka bayyana imani amma kuma a zuciyarsu sun ɓoye kafirci, ba sai da manzon Allah. To da kuma Abdullahi bin Ubay bin Salul, shi kuma Abdullahi bin Ubay bin Salul balarabe daga cikin waɗannan ƙabilu guda biyu na Larabawa. To shi ma abin da ya same shi, ana gab da za a yi mai sarautar Madina, shi kuma dattijo ne a cikinsu, attajiri mai faɗa a ci kuma mai magoya baya. Tun kafin annabi ya hijira haka yake a Madina, yana da matsayi babba. To amma da manzo Allah ya hijira ya dawo Madina, ana an kusa yin bikin naɗa shi ya zama shine sarkin Madina, shi Abdullahi bin Salul. To sai manzon Allah ya wuce. To annabi yana hijira kuma ya zo da sabon addini na musulunci, an kori shirka. To wannan sai ya shagalar da mutanen Madina daga barin a zo a yi bikin naɗin sabon sarki, sai duk aka dawo aka tare a gindin Annabi Muhammadu Rasulullah. To wani abin sai bata mai rai, sai bai ji daɗi ba. Kamar zuwan manzo Allah kenan ya hana shi samun mai sarautarsa da naɗin da za a yi mai. To amma kuma gashi mutanen gari mafi yawan ƙabilar Ausu da Khazraj sun shiga musulunci, sun bi manzo Allah. To shi wannan damuwar sai ta saka shi shi ma sai ya zama munafiki, sai ya bayyana da musulunci a baki, amma kafiri ne shi a zuciyarsa, bai yarda da manzon Allah. To shi ne sai waɗannan ayoyin yanzu kaga kenan an haɗa da waɗancan munafukan Yahudawa ko da kuma wannan munafiki Balarabe Abdullahi bin Salul, ina fata an bayyana. To da sauransu, to duk a kansu ne aka saukar da wannan aya din. Ita riwayar abin da take nuna mana ke. Bayan shi akwai wani munafikin da ake kira da suna Mu'tab bin Ushayr. Mu'tab bin Ushayr shi ma munafiki ne, ya bayyana da imani amma a zuciyarsa kafiri ne. Akwai Jadd bin Qais. Jadd bin Qais, aga mutane uku kenan ko? To wayannan shi sana Abdullahi bin Abbas sai ce a kansu aka saukar da wayannan ayoyi. Yawa kanu idza laqul mu'minina, wayannan mutanen guda uku sun kasance duk lokacin da suka haɗu da sahabban manzo Allah, suka gamu da mu'minai a Madina a wancan lokaci din, yazharuna al-iman, sai su nuna cewa ai su ma masu imani, ai muna tare da ku, ai mu ma amanna, mun ba da gaskiya. Eh, na gani wa tasdiq, sai su nuna gaskatawa su. Wa yaqulun, amma suna cewa inna lanajidu fi kitabina na'atihi wa sifatihi. Idan su Yahuda da sace ai a cikin mu littafin mu ma na Attaura da Musa ya zo da shi, ai duk mun ga siffofin Muhammadin nan, duk akwai siffofinsa a ciki. To haka suke faɗa, amma a zuciyarsu Allah ya sani cewa ba su yarda da manzon Allah ko ba su yarda da musulunci ba, ko ba su imanin nan da Allah. To amma saboda zaman gari, kada a jefe su ko kada a make su ko kada a kame su su zama ribatattun yaƙi, suna su zauna lafiya, shi yasa sai suke bayyanar da wannan maganar imani. To shine sai a nan Allah ce wa minan nasu, to sai ku duba. Mun gani ko? Allah ce wa minan nasi, ai wa minan nasi fariq, daga cikin mutane akwai wasu jama'a yaquluna bi alsinatihim, da zaka ji suna faɗa da bakunansu, eh, saddaqna billahi, cewa su sun ba da gaskiya da Allah, wa bima anzala, Ala rasulihi min al-ayatil bayyinat, kuma su suna cewa sun ba da gaskiya da abin da Allah ya saukarwa manzansa na ayoyi da suke yin bayani filla filla, shine alqur'ani. Wa bil yawmil akhir, ke amma suna cewa ai sun yadda da ranar alkiyama, ai wasa da kana bil ba'si wan nushur, suna cewa sun yadda in an mutu za a tashi, sun gamsu da wannan. To kun ga waccan ruwaya ta Sayyidina Abdullahi da yake ce akan munafikan Ahlul kitabi, ko to ta fi ƙarfi, saboda su Ahlul kitabi dama suna da littafi, sun san akwai lahira, amma su larabawa mushrikai ai ba su ma san da wata lahira ba su ma idan an mutu za a tashi. Ya gani, amma nan tun aka kawo bil yawmil akhir suna cewa mun ba da gaskiya da ranar lahira. Kaga wacce ruwaya ta sayyidina Abdullahi ta fi kama da a kansu ake magana, tunda su dama sun san da ranar lahira, amma shi mushrikin balarabe ai bai da ma an mutu za a tashi, ko ba haka ba? Suna cewa in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahr, haka su suka yarda da shi. A wuce ta suke ma haihata haihata, kai ba ma za a ce za a tashi an mutu, su kaga ba su yarda da wa'annan. To shi ya sanya a nan sai wacce ruwaya din ta Sayyidina Abdullahi bin Abbas sai ta dace da ayoyi din. To amma wasu malamai suna haɗawa cewa ko da aya ta zo akan waɗansu mutane specifically, to kuma takan shafi duk wanda ya irin halin waɗannan mutane har tashin alƙiyama, saboda shi alƙur'ani ana cewa ba ana la'akari ba ne bi khususin bi saukarsa ba, a bi umumihi ake, haka wasu malamai suke ambata. To sai Allah ta'ala ke cewa wa ma hum bi mu'minin, sab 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 Allah ce ba mu'minai ba ne bayan nan mutane. Kaga gashi sun faɗa, kuma addini nan na Allah ne, kuma su bayansa ne, shi ya san me a zuciyarsa, amma sai ce wa ma hum bi mu'minin, sam sam ma masu imani ba ne. A gani, ai wa ma hum alal haqiqati bi musaddiqina wala mu'minin. A gani, haƙiƙa waɗannan mutanen ba su gaskata ba, kuma ba sa cikin mu'mini. Li'annahum yaquluna zalika qawlan duna i'tiqad, suna faɗa ne kawai da baki, ba wai dan sun yadda da abun a cikin zuciyarsu. Qawlan, a gani, duna i'tiqad, a gani magana ce kawai suke faɗa amma zuciyarsu bata yadda ba. Wa kalaman duna tasdiq, suna faɗa ne kawai da baki amma ba wai dan sun gaskata ba. To kun ga wannan shine kafircin da in an mutu akan irin shi aka shiga wuta ba za a fita ba, saboda babu abun a zuciya. Yana ba ta mu. To irin wannan shine nau'in munafircin da malamai suka ce yakhludu sahibihi fin nar, yana dawwamar da mai irin wannan halin a cikin wuta ba fitowa har abada, saboda zuciya ba ta yadda ba. Kuma kenan ashe shi imani na gaske sai zuciya ta yadda, sai zuciyarka ta yadda akwai Allah nan duk da baka ganin sa, sai zuciyarka ta yadda akwai mala'iku duk da baka ganin su, sai zuciya ta yadda cewa lalle littattafan nan da muke karantawa, wannan Qur'an da muke karantawa na Allah da sauran littattafan da ya sauka, sannan an turo annabawa, sai zuciya ta yadda da wannan, mutum ya yadda da su, sai mutum ya yadda da tashin alkiyama, sai ya yadda da kaddara mai kyau da mara kyau. To in aka samu wannan a zuciya, to sannan sai kuma mutum ya zo ya faɗa da baki ya yadda, kaga biyu kenan ko? Sai kuma gaɓoɓi su aiki, to an samu cikan imani, ƙaulan wa itiqadan wa ƙaulan wa amalan. Wayannan abubuwan guda uku su ne haƙiƙanin imani. Saboda duk mutum ya rasa ɗaya daga cikinsu, to imaninsa ya tafi. Allah shi kare mu. To me faru? Me yasa aka ce musu wa ma hum bimu'minin? Amma gashi sun faɗa. Sai Allah ce yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna yin mu'amala ne da Allah irin mu'amalar yaudara. Wallazina amanu, kuma suna yaudarar masu imani, shi yasa in sun haɗu da su sai su ce musu ai mu ma mun ba da gaskiya, mun ga masiffofinsu a cikin attaura, ai Muhammadin shine mun ga duk da sunayensa da siffofinsa duk a cikin attaura an bayan bayaninsa, ai mun ba da gaskiya. A ga suna yaudarar mu'minai da wani.
Sai Allah ce wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Allah ce ba kowa suke yaudara ba face sai kansu da kansu. Ah, to ta yaya zaka yaudara Allah? Allah ne shi ya zuciyarka, shi ya san me a cikinta, yana kallon komai da yake gudana. To ta yaya zaka yaudara? Ai shi ba inda zaka ƙarfi Allah. Shi dai mumini ka iya rufa tunda ba muminin da ya san me a cikin zuciya. To a nan ɗan uwa za mu fahimci cewa Allah ya yi mana wani allo na samar da zuciya da kuma hana kowa sanin me a cikin zuciya in ba shi. Mala'iku ba su san me a zuciya. Me a zuciyarka mala'ika bai sani, balle aljani, balle boka, balle matsayi, balle filosofa. Na gani ba wanda ya san me a zuciyarka sai Allah. To wannan kuma akwai hikima a cikin yin haka. Dan kaga da Allah ya bari wani yana sanin zuciya, ai kai ka san da ka kalli wani kaga a zuciyarsa akwai wani mummunan shiri game da kai, sai dai a ga kawai kun kaure da fada ta lafiya wani haka kawai me haka abin da ya ba kwa ganin zuciyar shi ne ko ba haka? Amma sai Allah ya sarara ya bar wannan ilimin tattare da shi. Shi ma nan rahama ne ga bayi. Saboda ba haka ba ba za a zauna lafiya ba. Saboda ka kalli wani a zuciyarsa ya ƙudurce wani abu, to fa shi kenan sai yaƙi ya barke tsakanin ko ba haka? Sai Allah ya bar zuciyar shi kaɗai ne ya san me a cikinta. Ko mala'ika da zai rubuta ayyukanka sai dai Allah ya ce mai rubuta mar kaza, amma mala'ika kansa bai san me a zuciyarka. To balle wani aljanna. Ko ka je gurin boka ce a ai kai larura kai kaza kaza, to wani ya ce to me yasa bokaye suke faɗa abin da yake damun mutum? Ko ba haka ba? Wani lokacin ka je sai boka ya faɗa ma ai kaza kaza na damun ka, kuma hakan ne ko? To shine suna nema, suna samun taimako ne da ƴan labiya. An fahimta, suna da ƴan aike da suke aikawa a samo musu labarinka. Ƴan aiken nan wani lokacin ma mutane ne, inda kake zuwa ka zauna ka tattauna, ka faɗi larurorinka da dama-damanka, sai su samu labarin ta. Wani lokacin kuma aljanu suke isti'ana da su. Shi matsafi yana isti'ana da aljani, sai sami ittisali da shi, sai ringa hidimtawa aljanin, shi kuma aljanin yana kawo masa bayanai. Sadaka sai ta tabinka inda duk kake zuwa kana hira kana bayanan abin da ke damunka da ke cikin ranka, shi kuma wannan jinnin sai ya ɗauko wannan labarin naka sai ya faɗa wa wannan matsafi. To da ka zo sai ya biya ma, sai ka ji a eh lalle wannan ka zo an ce akwai wani ma matsafi wai ko me ake ce mai wai ya san ko hanji ko cikin hanji ko me. Ba abin da suka sani sai abin da aka faɗa musu. Ba ta bayyana ba wanda ya san abin da ke cikin zuciya, wannan sai Allah. To wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske mu kiyaye. Allah ya mana muwafaqa. To shine a nan Allah ta'ala ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Ba kowa suke yaudara ba face kawo kansu, amma walakin la yash'urun, su ba su sani ba, ba su san haka ɗin ba. A gani? To adama sani me ya jawo haka? Sai ce abin da ya sa su cikin wannan hali da munafurcin nan gashi nan za a faɗa mana fi qulubihim.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
To abin da ya jefa su zuwa ga munafurci, Allah ce fi qulubihim maradun. Kalmar al-marad malamai su mata fassara daban-daban. Al-marad ana nufin rashin lafiya, tana ɗaukar ma'anar haka. Al-marad rashin lafiya. Al-marad ana nufin shakka, kokonto, shakku, ana fassara ta da haka.
An bayyanta fassara nawa kenan? Biyu ko? Almaradu, wannan kalmar da ya maradu ana fassara ta da annifaq, munafurci. A da fassara nawa? Fassara uku ko? To malamai sun ce kalmar duk tana ɗaukan waɗannan ma'ana. To amma a nan sai aka ce fi qulubihim maradun, kuma fazadahumullahu me maradu guda nawa kenan? Guda biyu. To almardul awwal, shi wannan mardu din na farko, sai malamai suka ce ana nufin shakka ake nufi. An bayyana wato a zuciyarsu shakka suke cewa anya ko Muhammadin nan annabi ne? Anya kuwa kokonto suke cewa wannan abin da yake karantawa anya Allah ne ya saukar da shi kuwa? Mun bayyana wannan. To da ciwon shakka ya same su, anya ku akwai Allah nan da Muhammadu ne yake cewa akwai Allah? Anya ku akwai wannan ranar ta alkiyama? Shakka suke yi. Anya kuwa akwai duk abubuwan nan rukunan na imani da suke shakka ce ta same su. To shine almaradul awwal da ya same su. To da wannan shi yasa na sace fi qulubihim maradun, a zuciyarsu da akwai wannan ciwon na shakka game da wujudin lahi wa wujudil mala'ika wa nuzulil kutubi wa risalatul mursalina wal qiyamatu wal qadari khairihi wa sharrihi. To duka suna shakkar wayannan abubuwa. Ce an yabo gaske ne wayannan abubuwa? To fa zadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu wani ciwon kuma shine sai munafurci ya kama su. Tunda sun faɗa cewa sun yadda, amma fa suna ɗauke da wannan shakka, to sai suka zama munafukai. Wala hawla wala quwwata illa billahi la ilaha illa Allah shi kare. Amma sai ce walau azabun alim, Allah ce suna da azaba mai radadi, mai zafin gaske. Me yasa? Bima kanu yakzibuna, saboda ƙaryatawa da suka kasance suna yi. Abubuwan da annabi ya zo da su suna ƙaryatawa, abubuwan da Qur'ani ya ambata sun ƙaryata. Ga shakka ga munafurci. To waɗannan cututtukan da suka taru a kansu sai Allah ya musu tanadin azaba mai radadi. To kun ga a cikin wannan ayar za mu fitar da abubuwa guda biyu, siffa ce ta munafurci. Na farko, kowannenmu sai ya dinga cikin ɗin kansa, yana yi wa kansa sabis a zuciyarsa cewa ba shi da shakka game da sha'anin Allah. Ke sanya ma a wani aya Allah ke cewa afillahi shakku, yanzu cikin lamarin Allah kuke shakka da samuwarsa da kaɗaitakarsa da cancantarsa. To shakka ƙofa ce babba da take halakar da ɗan adam. Shakka game da lamarin Allah, shakka game da lamarin Annabi Muhammadu, shakka game da lamarin musulunci. To mutum ya yi ƙoƙari duk abin da zai saka maka shakka game da musulunci ka kori wannan abu daga zuciya, kan ba haka ba ciwo ya kama ka mummuna wanda yake kaiwa zuwa ga azabun alim. Tun ya ce wala kuma azabun ne alimun, ko ba haka ba? To shakka tana da hasari, Allah shi kare mu ita. To sai siffa ta biyu da take cikin siffofin munafukai da wannan aya ɗin ta zama da shi shine at-takzib. At-takzib, ƙaryatawa. Saboda shi mai shakka in aka faɗa mai abu sai ya ƙaryata, saboda dama yana shakkar abu. To ƙarya da ƙaryata abin da yake na addini ne, to wannan sifa ce ta munafurci. Yin ƙarya ko tsakaninka da sauran jama'a, ko ƙaryata wani abu na addini, to wannan ta ma sifa ce ta nifaka wacce take kaiwa zuwa azabun alim, tana kaiwa zuwa ga azabun alimun, azaba mai raɗaɗi. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka sai mun yi ƙoƙari mun kare kanmu. Shi ya sanya a cikin wani hadisi maza da ke cewa ayatul munafiqi salasa. Manzo Allah ce alamomin munafiki guda uku. A wata ruwayar kuma ya ce ayatul munafiki arba'un, alamomin munafiki guda huɗu ne. To Mai guda uku sai ya ce iza haddasa kazzaba. Alamar munafiki da za yi magana da an tattauna da shi zai yi ƙarya a cikin maganar da suke da mutane. Kaga ƙarya ta fito ko? Wa iza wa'ada akhlafa. Idan ne alƙawari ko aka yi alƙawari da shi sai ya saba. Kaga saba alƙawari alama ce ta munafurci. Wa iza tumina, idan aka amince masa aka yadda da shi, khana, sai ya ha'inci. Kaji guda uku. To a wacce mai ruwayar guda huɗu sai ce wa iza khasama, idan rigima ta hada ku da shi fajara, sai ya wuce gona da iri. Ba shi da daɗin faɗa. An fahimta? In ya tashi yin faɗa to sai abin da hankali bai ma ko a hankalce bai kamata ɗan adam yi wannan abu ba don kuna faɗa da mutum. To wannan shi ma fajirci a cikin husuma, to shi ma yana daga cikin sifa ta munafiki. Malamai suka ce idan mutum ya haɗa waɗannan sifofin guda huɗu cif suka tabbata tattare da shi, to ya samu waccan sifa ta nifaka, ya zama munafiki cikakke. Amma idan wasu gare shi to bai zama cikakken munafiki, sai dai yana ɗauke da wasu sifofin na nifaka. To kuma in waɗannan ne sifofin nasa, to su ne ake fanishin ɗin masu su a cikin wuta zuwa shekarun da Allah ya ga dama. An bayyanta kafin a fitar da shi daga wuta, tunda ai babu kafirci, waɗannan ɓarnar kawai ce. An bayyanta ƙarya, saba alƙawari, ha'inci, fajirci a lokacin husuma, to sai ya yi prison a gidan wuta. Sai mala'iku sun casa shi yadda ya kamata tsawon adadin shekarun da Allah ya ga dama kafin a fitar da shi daga wuta. Amma idan akwai irin waccan ciwon na kafirci, nifaƙarsa ta kafirci ce bai yadda ba a zuciyarsa amma ya faɗa daga baki, to shine in ya shiga wuta ba fito. Allah kiyashe mu, Allah ya tsare mu. To wannan sai aya ta gaba ta ce ne sifa ta gaba ta su.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
To sifa ta gaba Allah ce wa iza qila lahum, yana daga cikin siffar su munafikai idan aka ce da su la tufsidu fil ardi, kada ku yi barna, yana barna fil ardi a ƙasa, a gari ko a unguwa ko a cikin al'umma, yana barna. Qalu, sai su kalle masu yi musu faɗa sai su ce a inna ma nahnu muslihun, ai mu masu kawo gyara ne da ci gaba, gyara da ci gaba da ƴanci. Ko ba haka ake ba? Sai ga mutum ya zo da abin da ɓaro-ɓaro ɓarna ce cikin al'ummarsa, ce a mutane ba mutane ƴanci, ba mutane dama da walwala su kole, mu gyara muka zo yi. To kaga wato mai da ɓarna a ce mata daidai sifa ce ta munafiki. Duk abin da shari'a ta ce wannan abu mummunan abu ne, sai wani zai ce a ƴanci ne, ko wannan abun dama ce, ko kuma wannan gyara ne, ɓarna ya gyara ta, to alama ce ta sifar munafurci. Mu munafukai su ne kullum suke cewa ɓarna gyara. Kuma mun ce ɓarna muna nufin duk abin da shari'a ta ce mai ɓarna shine ɓarna. Duk abin da musulunci ya ce wani abun ba shi da kyau, to wannan abun sunansa ɓarna. To duk wanda ya gyara wannan abun in yana cikin musulmi to ya samu sifa daga cikin sifofin munafukai, domin su ne suke cewa ɓarna gyara.
Allah ya kiyashe. A nan malamin mai tafsiri sai yake cewa wa iza qila lahum, ai idan aka ce da su munafukai, aka ce da su ba'dul mu'minina, wasu sashen mu'mini suka ce da su la tas'au fil ardi bil ifsadi, kada ku ringa yin barna a bayan ƙasa, bi isalatul fitani, ta hanyar kunna kutuntunu da tashin hankali, da shiga tsakanin mutane da hura wuta, da kunna ainihin wato kutuna tsakankanin jama'a, wal kufr, da kafirci, wasadd an sabilillahi, da hana mutane su gane addinin Allah na gaske, su shiga cikin jama'a da suke aikin addinin Allah na gaske. In aka ce musu Kurfi haka, sai su ce ai su gyara suke. To kaga yanzu irin wannan halin ya shiga cikin al'umma mu ta musulmi da yawa, ina za a ga waɗansu ɗaiɗaikun mutane za su ringa ƙoƙarin waɗannan abubuwan da duk aka kakkawo su a nan. Misali, yaɗa ɓarna. Misali na biyu, kunna fitina a tsakankanin jama'a. Misali na uku, yaɗa kafirci da taimakonsa. Misali na huɗu, hana addinin Allah ci gaba, da hana mutane shiga addinin Allah, da yi wa addinin Allah hidima. Duk wannan suna daga cikin halayen da malamai suka fassara shi a matsayin barna a bayan ƙasa. Allah ya kiyashe. Wani malami daga cikin malamai na musulunci ana kiransa Ibn Mas'ud, daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cewa al-fasadu fil ardi huwa al-kufr. Shi sai na Abdullahi bin Mas'ud da ya tashi fassara al-fasadu sai ya ce abin da ake nufi da al-fasadi shi sai ya ce kawai kafirci. Yawa. Wal amalu bil ma'asiya, ya ce da kuma yin ayyuka na zunubi. Faman asallaha, sai ya ce duk wanda yake ci gaba da sabawa Allah, to faqad afsada fil ardi, wannan mutumin yayi barna. To kaga shi wannan sahabi, Allah ya kara masa yadda, abin da ya fassara fasadi ke. To qalu, sai su munafikai sai nahnu al-muslihun, ai laysa sha'anna al-ifsad abadan. Sai ai mu ba barna muka zo yi ba, san ba abin da ya hada mu da wata barna. Nahnu unasun muslihun, mu mutane ne da muka zo mu kawo gyara, gyara muka zo mu kawo. Gyara. Su ne masu gyara ko? Allah shi kare mu. To kun ga saboda haka wannan shine tunaninsu. Fa nas'a lil khairi was sala, sai ai mu alheri muke so mu kawo da gyara. Fala yasihu mukhalidatina bizalika. Saboda haka bai kamata ma a ce mana wai mu barna muke ba, kuma barnata ne. To su haka munafikai suke ce. To amma Allah da ya san su, ya san me a zuciyarsu, kuma shi ya halicce su. Shi yasa sai ya musu hukunci ce ala innahum humul mufsidun. Allah ce kai saurara ka ji, mai sauraron karatun Qur'ani. Saurara ka ji. Yawa innahum, kaga waɗannan mutane munafikai, humul mufsiduna, Allah ce su ne cikakkun mabarnata. Amma walakin la yash'urun, Allah ce sai dai su ba su san hakan ba. Gani suke kamar akan daidai suke. To misalai ga sanan burjik a cikin rayuwar musulmin yau, waɗanda suka safatu da irin wannan hali. Mutum ka gan shi dumu-dumu yana yin abubuwa marasa daɗi, amma a lokaci guda kuma yana da cewa shi shine mai gyara cikin al'umma. Allah ya maganta mana, Allah ya tsare. Allah irin waɗannan ayoyin ‘yan uwa suna da ban tsoro, saboda yau halin da muke ciki a wannan duniya. Duk lokacin da kake ƙoƙarin ma kai ka ba Allah, wallahi wasu ƙoƙari suke su ɓata ka, ba za a baka ka ba Allah ba. Halin fa da muke ciki suna nan su aikin su kenan, waye mai ɗan dama dama su lalata shi. Su tasu kwangilar ke. Waye ya zo ya ce ai daidai, sai ce a to shine ya fi kowa tsarki, to bari shi ma ɗin sai sun ɓata shi. Halin da muke ciki Kenan yau a duniya. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Arama mai Allah ce gaba.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
To sai sifarsu ta gaba daga cikin sifofin munafikai, Allah ce wa idza qila lahum, idan aka ce musu aminu, kai ku zo ku ba da gaskiya, yau ku yadda da Allah nan, ku yadda da musulunci nan, ku yadda da wannan bawan Allah Annabi Muhammad Rasulullah da abin da ya zo da shi na shari'a nan ta musulunci, ku miƙa wuya kama amana sufaha, kama amana nas, kamar yadda sahabban Annabi Muhammad suka miƙa wuya suka bi. Qalu, to a nan sai su munafikai su mai da martani, sai su ce a nu'minu, mu ma ba da gaskiya za mu yi kama amana sufaha, kamar yadda wa'ancan wawayen suka ba da gaskiya. Saboda haka su a gurinsu wanda duk yake bin Allah, yake bin Annabi Muhammadu, ya damu da shari'a, yake so ya bi to shi wannan safihi ne, wawa ne, bai san ciwon kansa, bai waye ba. Ai sai a ce wayewa ko ka mai da kanka wani abu, ya kaje ka sa kanka ce kai rayuwa ta wayayyu, haka suke faɗa zai ko kai ma wawan ne, an ganka wajen karatu, mun ganka wajen wa'azi, mun ganka wajen wasu salloli, kai yanzu baka waye ba, ba haka suke faɗa ba. Sadaka masu yin waɗannan ayyukan na shari'a su a gurin munafukai wai wawaye ne, su ba su gane ba, su ne wayayyu, su suka gane, su suka san ya za su je su yi su bi wani mutum. To kun ga wannan musibar tana nan fal yau a cikin al'ummar mu ta musulmi. Da an zo ana kira zuwa ga shari'a, zuwa ga tajdidi, a zo mu jaddada addini nan jama'a, mu zo mu bi Allah subhanahu wataala. A ce ai ku wawaye ne, yara ne, jahilai ne, masu ƙarancin shekaru ne, ba su da abin yi ne, ba su haka za ka taji ana faɗa. Wai ka ce a zo a ba Allah, a zo a ba shari'a, a zo tajdidin musulunci, sai a jefe ku da wasu kalmomi ana wulaƙantar da. To wannan sifa ce ta munafiki, kuma bai kamata musamman elite ɗinmu, so-called elite da muke da su, wanda sai ake ganin cewa yanzu su sun yi ilimi na zamani, sun samu aiki, sun samu dafin iko, sun goge, amma suna ganin wai sun girmi wannan abin da muke kira zuwa gare shi. Yana da hatsari wallahi. Kai da ma har Allah ya taimake ka, ka samu ilimi na zamani, kuma a kira ka zuwa ga wannan littafin na Allah da wannan Annabi Muhammadu Rasulullah da wannan shari'a tasa tsabtatacciya, lafiyayya, gangariya, wacce tun da duniya take ba taɓa ganin shari'a ɗan adam bai taɓa samun abin da ya fi Alƙur'ani alkhairi ba a rayuwarsa wallahi. Ba a taɓa yi ba wallahi. Tun da Allah halicci duniyar nan, Allah bai taɓa saukar da alkhairin da ya kai wannan littafin ba da abin da ke cikinsa ba. Ka duba da baya mai duniya take kafin zuwan Ƙur'ani. Tana cikin duhu. Wa'annan da suke burge ka yanzu, tura da kake ganin su, wallahi ba su samu ci gaba sai da suka ɗauki Ƙur'ani ne. Ba su samu wayewa ba sai suka samu Ƙur'ani ne. Ba su samu dukiya ba sai da suka samu wannan Ƙur'ani. Suna cikin fatara da talauci da jahilci da barbarism, ta'addanci na bala'i da kashe-kashe, haka suke wa junansu. Sai da ƙur'anin nan ya zo suka ringa babbakowa suna shigowa cikin ƙasashen na musulmi, suna zama irin waɗannan makarantun na masallaci da muke su, haka da ake yin su, haka suke zuwa su saurara su ji, sannan su koma su yi dirasar abin da suka ji, su ɗauki littattafan malamai, su shiga maktabobi, libraries da malaman musulunci suka yi rubuce-rubuce, su je su yi bincike, su ɗauki littafi, su tafi can, su je su ci gaba da faɗaɗawa har
Duniya ta zo in halin da take ciki yanzu. To wai amma wai yau mu ake cewa waye, mu masu Qur'ani mu ne ba mu gane ba, mu ne masu duhun kwai kai. Wai waɗannan ƙazaman ɓarayi na littattafai da suka yi wannan mulkin mallaka, da suka shiga Bagadada suka ringa ɗiban littattafai turawa suna zubawa a jirgin suna yin Turai da su, saboda zalunci da kafircin turawa sun zuba littafi a cikin ruwa ba wanda ya san adadinsu wallahi sai Allah. Littafan ilimi sai da teku ta yi baki saboda tawadar malaman mu na musulun suka dinga rubutu, sun ɗebi iya ɗiban suka zuba sauran a ruwa suka tafi da su Turai, su suke fassarawa su gyara su fitar su ƙara ƙarerayensu su zo wani ana ganin wasu sun ci gaba. Amma wai yau mu masu ƙur'ani wai mu ake ganin mu ne wai wawaye. Kuma ƴan uwanka musulmi ba za su daga wanda turawa suka yi musu wannan tunani. To wannan sifa ce ta munafurci, dole dai mutum ya iya bakinsa, ko ba haka ba? Kamar yadda Annabi Musa ke cewa fa in lam tu'minu li, ko sai ce me fa tazilu, in ma ba za ka yi imanin ba kai to ka guji kuma faɗa wa masu shi mana kalmomin wulaƙanci irin kalmomin munafukai. Ka dubi masana alƙur'ani ka ringa rena su, ai asuwa ka bari sai mun je lahira za ka ga wanda ya san ƙur'anin da wanda bai sani ba yaya bambancin su yake a gurin Allah. Wallahi bambancin ya wuce tsakanin sama da ƙasa wallahi. Duk wanda bai iya wannan littafin wallahi ya sauka a lahira, wallahi bambancin sa wanda iya wallahi ya wuce sama da ƙasa. Ko kaɗan ba za ka kamo ko ƙanshin wanda iya ƙur'ani wallahi ba za ka ji ba a lahira. Sai ka dage ka iya shi. Kama iya sauran barkatai shiririta iri-iri ga ta nan ka iya. Wallahi alƙur'ani wanda Allah ce walaqad yassarna alqur'ana ne zikir, Allah ya sauƙaƙe shi, za ka iya. Allah ya mana muwafaka. To wannan yana daga cikin sifofinsu gaskiya. Kullum abin da suke ɗaukan kansu su ne wayayyu, su ne suka gane yauwa, amma wanda ba su ba shine wawa. To wannan ita ma sifa ce daga cikin sifofi ta munafukai. Sai mu ƙoƙari mu kiyaye kanmu wajen danganta masu imani da wauta. Wannan hali ne na munafukai kuma bai kamata musulmin ƙwarai ya shiga ciki ba. Na sai Allah ta'ala ke cewa ala innahum, sai Allah ce ba haka ba ne ba, innahum haqiqa su humul sufaha, su ne wawaye. Eh, walakin la yashku la la walakin la ya'lamu, sai da ba su sani ba. A gani su ne haƙiƙanin wawaye. Ah, to mutumin da ya nisa da abin da ubangijinsa ya saukar mai, ina shi ina wata wayewa, me ya gane? Ba abin da ya gane. To ƙara mana wasu mu gani.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Kun ga wata aya ɗin malamai na tafsir suka ce su munafukai sun kalli wasu daga cikin sabon manzon Allah da suke cikin fatara da talauci, kamar Sayyidina Suhaib. Sayyidina Suhaib sai da ya rasa komai na dukiyarsa, an ƙwace a Makka. Haka yau hijira ba shi da komai, alhali mai sai da gwalagwalai ne a Makka, amma arna suka ƙwace saboda zai hijira. Suhaibun Rumi haka ya zo Madina ba shi da komai, cikin fatara da talauci, alhali da yana multimillionaire. Shagonsa da yake sai da gwalagwalai sai matayen sarakuna da attajirai ne suke iya zuwa su sai sarƙa da sauransu a wurin. Ina ba ta mai. Amma da ya tashi ya lullubta kayansa a raƙumi zai hijira ya ba manzo Allah zai bar Maka, sai anna suka tare suka zare makami. Sai ya ja tunga ya ɗauko kwari da bakarsa da kibiyoyin sai ya ce kun san da gwanin harbi ne, ban taɓa harbi na kuskure ba, wallahi zan ta harbin ku har sai wannan kibiya ta ta ƙare. Sai suka ce a Ba magana ce ta yaƙi ba tsakaninmu da kai ko rigima ba. Yawwa, ka zo garin nan, a nan ka samu arziki ka tara, yanzu ka bi Muhammadu, sau da ka ba za ka kwashe arziki ka tafi ka bi Muhammadu da shi ba. Ɗayan biyu, ko ka zauna a garin nan ka ƙi hijira ka ci gaba da harkokinka ba ruwanmu da kai, ko kuma ka bar dukiya ka bi Muhammadu. Sai ce, au, guda dukiya ce ma larura ku, ita wannan dukiya ce, to na zaɓi Allah, na zaɓi Muhammadu, na zaɓi musulunci, na bar dukiya. Ya bar biliyoyin kuɗi gwalagwalai. Haka arna suka ƙwace.